الحمد لله الذي نور بالقرآن القلوب وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيت بلاغته البلغاء وأعجزت حكمته الحكماء. أحمده سبحانه وهو أهل الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى ونبيه المرتدى، معلم الحكمة وهادي الأمة، صلى الله عليه وعلى آله الأبرار وصحبه الأخيار، ما تعاقب الليل والنهار، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Talata, daren Laraba, 2 da watan Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 12 da watan Maris, wata na uku, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan da muke gabatarwa a wannan masallacin mai tarin alkhairi da albarka na Darul Hadis da yake wannan gari na Tawa, a wannan unguwa ta Tsimitau. Yau za mu tashi darasi na biyu a cikin jerin darussan tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan, wanda kuma shine tafsiri na biyu a cikin wannan surar da muke, Suratu Shura. A jiya mun kwana a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. Yau da yardar Allah subhanahu wa ta'ala za mu fassara aya ta huɗu da kuma ta biyar in Allah ya kaddara. Arama, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم. تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن.
Na'am.
والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض. ألا إن الله هو الغفور الرحيم.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa: lahu ma fi samawati wa ma fil ard wa huwa al-aliyyul azim. Allah ya ce, lahu ma fi samawati, na Allah ne duk abin da yake cikin sammai guda bakwai, wa ma fil ard, da kuma duk abin da yake cikin ƙasa guda bakwai. Wannan abun na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Wa huwa al-aliyul azim, kuma Allah shine wanda yake al'aliyu, maɗaukaki, kuma al'azim, wanda yake mai girma. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana tabbatar wa kansa sifofi guda uku a cikin wannan ayar. Siffa ta warin, siffa ta mulkiyya, cewa duk wani abu da yake cikin sama guda bakwai da kuma ƙasa guda bakwai, ba shakka wannan mallaki ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan abun ya zamanto ka sansa ko baka sani ba, al'amari ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne wanda ya ƙagi halittarsa, kuma shi ne wanda yake jujjuya sha'aninsa a cikin wannan abun, sannan kuma shi ne wanda yake da hikima a kan wannan abun. Akwai dalili da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wannan abun.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala baya yin abu ba hikima a cikinsa. To mallaka ce ta Allah, mulkin wannan abun na Allah ne, juyar da wannan al'amarin na Allah subhanahu wa ta'ala ne. Kuma duk wani abu da yake cikin sararin samaniya, wanda ka sansa ko baka sansa ba, Ubangiji ya tabbatar makansa mulkiyar wannan abun. Jama'a, mun fahimta? Sai ce wa ma fil ardi, da ma abin da ke cikin ƙasa na halittu, su ma duka wannan abun na Allah subhanahu wa ta'ala ne. Idan ka ɗauka halittun da ke cikin sararin samaniya suna da yawa, wasu abin ma baka san su ba. Na daga cikin mafi girman halittun da Allah ya sanya a cikin sama akwai mala'iku, na daga ciki akwai rana, na daga ciki akwai wata, na daga ciki akwai tauraru, na daga ciki Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya aje ababen da shi kaɗai ya sani a cikin wannan sararin samaniyar. Kuma dukkanin wa'annan ababen gaba ɗaya, malam, ka sani ko baka sani ba, Ubangiji subhanahu wa ta'ala shine wanda ya ƙirƙira halittarsu, sannan kuma shine wanda yake jujjuya sha'aninsu, sannan kuma wa'annan abin mulkiya ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, bayu ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Sun miƙa wuya da jayuwa akan sun yarda cewa su halitta ce ta Allah kuma bayu ne ƙasƙantattu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin wannan, ‘'yan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci sama a cikin wannan ayar. Allah ce lahu ma fis samawati. Kalmar ma fis samawati, lafazin ma fis samawati, idan muka ɗauki kalmar as-sama'u a Ƙur'ani, in ji malamai masana Alƙur'ani mai girma, suka ce wannan lafazin nas as-sama'u, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya maimaita sa a cikin Alƙur'ani a hurare guda 365. Kalmar sama da Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani mai girma, Allah yana kiran as-sama'u as-sama. Idan aka ce as-sama'u daga kalmar sama ne shi. Idan aka ce kuma sama, bi ma'ana irtafa'a wa ala, abun ya ɗaukaka kuma ya girmama, shine ma'anar as-sama. Amma idan aka je gun malumai na shari'a, malaman istilahi, suka ce abinda ake nihi da as-sama'u fahiya kullu ma ala wartafa'a wa kana fawqa ra'sika, duk abinda ya ɗaukaka, ya girmama, ya zamanto a saman kanka, to ana kiran shi da sama. Sai dai ‘yan uwa, da za mu dinga bibiyar Alƙur'ani mai girma ta hanyar tadabburi da ƙoƙarin fahimtar ma'anar Alƙur'anin, za mu gano cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani, yana isti'imalin kalmar ko lafazin as-sama'u da ma'anoni guda biyar da suka yi yawo a cikin Alƙur'ani mai girma. Wani idan aka ce as-sama'u zai ɗauka cewa ana nufin wannan sama kaɗai, alhali Alƙur'ani mai girma a cikin abin da yake zauwa na ijazi ya nuna mana cewa in aka ce as-sama'u ba ana nihin sama wannan ita kaɗai ba. Alƙur'ani mai girma ya tabbatar da cewa ana kiran as-sama'u da as-saqaf. As-sama'u yana zauwa da ma'anar as-saqaf, rihi wannan, ba sama ba, ana nihin rihi. Karanta Alƙur'ani mai girma, alarama, idan ka je Suratul Hajji a daidai aya ta 15, Ubangiji yana cewa man kana yadhunnu allan yansurahu Allah.
يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa man kana yadhunnu allan yansurahu Allahu fi dunya wal akhirah, duk wanda yake tsammani, yake zaton, yake hasashen Allah subhanahu wa ta'ala ba zai taimaki manzansa ba a duniya da alkiyama, sai Allah ya ce falyamdud bi sababin ila sama'i, to ya miƙa, ya jefa wata yagiya, bi sababin ai tsani, ya jefa wata yagiya ila sama'i, zuwa watan rufin gidansa. Allah ce ka jefa a tunani na hankali, Allah zai bada misali a hankalce, sai ce to ka yi amfani da yagiya, igiya, a ka jefa ta a rihin gidanka, thumma yaqta, sannan kuma ka yanke wannan yagiyar. Sai Allah ce falyanzur, to ya tsaya, ya daka, ya yi jira, hal yuzhibanna ghaizuhu Ai kaiduhu ma yughid, shin abin da ke cikin zuciyarsa na kunci da bakin ciki zai tafi? Abin da kake tunani Allah ya ce zai tafi. Kaga a muhallin shahid a nan, ‘yan uwa, shine Allah ya yi amfani da kalmar as-sama da nihin ana nihin as-saqafu, ba ana nihin sama ba. A wuri na biyu, ‘yan uwa, Allah yana isti'malin lafazin as-sama'u bi ma'ana as-sahabu, ana nihin girgije ba ana nihin sama ba. Ina fatar mun fahimta. Alƙur'ani a hurare da dama yana zauwa ya yi amfani da lafazin as-sama'u ba ana nihin sama ba, ana nihin girgije. A ƙur'ani mai girma a Suratul Mu'minun a aya ta 18 Allah yake cewa wa anzalna minas sama'i ma'an biqadrin.
من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون.
Allah ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an biqadrin, musu Allah mu ne wa'anda muka sabkar da ruwa minas sama'i, Allah ya ce daga girgije ba daga sama ba. As-sama'u anan ana nihin mi? Ana nihin girgije ba ana nihin sama ba. Sai Allah ce muka sabkar da ruwa daga girgije, domin girgije shine wanda yake fitar da ruwa ba sama ba. Sai Allah ce bi qadarin, gwargwadon buƙatar mutane da dabbobi. Idan kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya sabkar da ruwa daga girgije, Allah yana sabkar da su ne gwargwadon buƙata. Wala Allah in kaga an yi ambaliya don Allah ya muku azaba ne, amma in Allah ya tashi sabkarwa da ruwa, to Allah yana zubo da su ne gwargwadon ku buƙatar ku ɗiyan Annabi Adam da kuma buƙatar dabbobinku da buƙatar ƙasar da kuke rayuwa a kanta. Sai Allah ya ce fa askannahu fil ardi, musu Allah mu muke zaunar da ruwan a ƙasa, domin wani ya je ya kwasa ruwan ya ɗiba ya je ya kwaɓa laka, wani zai zo ya kwasa ya je ya yi ban shukarsa, wani zai ɗibi wannan ruwan ne ya shuka kihi, ko wani zai yi abin da yake da buƙata da dai ruwan. Allah ce fa askannahu fil ardi, wani kuma kiyo zai ya sha da dabbobinsa da wannan ruwan. Wannan ganin daman Allah ne Allah ya taskace ruwan suka zauna a huri ɗaya. Sai ce wa inna ala zahabin bihi laqadirun, musu Allah idan muka ga dama kuma in sama ta in giragizai suka zubo da ruwa, Allah ya ce in musu Allah muka so sai mu ce watan ƙasa ta tafi yadda suka su tsaya a duniya. Akwai wanda sai ya ce musu tsaya? Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama, wannan babayen da take tsayar da ruwar, in Allah ya ga dama sai Allah ya ce tawa ta zubo da ruwa sama ta giragizai su zubo da ruwa, kuma Allah bai buƙatar daidai da ku a cikin kwaf ya tsaya a cikin babaye, kuma wallahi ba za su tsaya ba. Ganin daman Allah ne Allah ya tsarar da su ya tsaya, saboda wani fa Allah ya kaddara masa iya abincin da zai ci, dole fa sai ya je ya ɗauko ruwan daga baban ya sayar, nan ne zai samu abinci. Fa askannahu fil ardi, sai ce amma wa inna ala zahabin bihi laqadiruna, in muka ga dama Allah ya ce sai mu buɗe ruwan mu tafi yadda su, kuma babu wanda ya sai ya maido su. Haka ne ko ba haka bane? Kaga kalmar as-sama'u anan ana nihin girgije ba ana nihin sama ba. Ina fatar mun fahimta. Haka Allah ya faɗa a cikin Suratul Luqman daidai aya ta 10, Allah ke cewa wa anzalna minas sama'i ma'a fa anbatna fiha min kulli
خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج بهيج.
Wa anzalna minas sama'i ma'a fa anbatna fiha min kulli zawjin karim. Ta Luqman nake buƙata.
من كل زوج كريم.
Allah ce wa anzalna minas sama'i ma'a, musu Allah mu ne wa'anda muka sabkar da ruwa daga giragizai, fa ambatna fiha min kulli zawjin karim, sai muka fitar da wannan ruwan da Allah ya sabkar daga giragizai, sai Allah ya tsurar da Kowane nau'i na kalar watan shuka ko ciyawa, Allah ya ce karim, wanda yake abun kyawu abun kalla, in zaka kalla abun zai ƙayatar da kai. A wani wurin kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana amfani da lafazin as-sama'u, ana nihin ruwan sama, ba ana nihin girgije ba. Allah yana amfani da lafazin as-sama'u yana nihin ruwan sama ba girgije ba. Shi ma wannan ƙur'anin ya tabbatar da shi. Al'an'ami aya ta 6, Allah ce wa arsalna as-sama'a alaihim midirara.
ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Muhallin shahidi, Allah ya ce wa arsalna sama'a alaihim midirara, musu Allah muka aiko musu da ruwan sama. Kaga sai Allah ya ce wa arsalna sama'a, ai wa arsalna al-matara, ba ana nihin sama ba. Sai Allah ya ce sai muka turo musu da ruwan sama alaihim akan su, Allah ya ce midiraran, suna masu kwararowa. Ashe kaga nan ana nihin as-sama'u, ana nihin ruwan sama, ba ana nihin sama ba. A wuri na huɗu, afwan, a wannan Hudu Allah ya ƙara tabbatar da wannan cewa ruwan sama suna zawa da ma'anar as-sama'u, inda annabi Hudu yake cewa mutanensa wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi.
استغفروا ربكم ثم توبوا إليه. ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
Wa yazidukum wala Mujrimin.
ولا تتولوا مجرمين.
Allah ya ce wa ya qaumi, halshen annabin Allah annabi Hudu yake wa mutanensa nasiha, ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, istaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku, ku nemi Allah subhanahu wa ta'ala da ya gafarta muku, thumma tubu ilaihi, sannan ku yi ƙoƙari ku tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kuka tuba ga abin da zai faru da ku. Allah ce yursilis sama'a alaikum midirara, sai Allah ya turo muku da ruwan sama suna masu kwarara a kanku, wa yazidakum quwwatan ila quwwatikum, kuma Allah ya ƙara muku ƙarfi bisa ƙarfin da kuke da shi. Wala tatawallau mujrimina, kada ku kuskura ku juya baya kuna masu sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga a nan Allah ya yi amfani da lafazin as-sama'u, ana nihin ruwan sama. A wani wurin kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana amfani da lafazin as-sama'u, Allah yana nihin ita karan kanta saman da kanta, sama wannan da kanta. Ba ruwan sama ba ake nihi, ba ana nihin girgije ba, ba ana nihin wani abu daban ba, a'a, ana nihin dai sama wannan sama. Qur'ani ma ya tabbatar da wannan a can farko farkon Bakara. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Sai ya ce
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, i'budu rabbakum, ku bauta wa Ubangijinku, alladhi khalaqakum, wanda shine wanda ya halice ku, ai aujadakum min al'adami, Shine wanda ya samar da ku tun ba ku. Wallazina min qablikum, kuma shine wanda ya samar da duk wata al'umma da aka yi gabaninku. Sai ce la'allakum tattaquna, tabbat idan kuka bi Allah kuka da bauta, Ubangiji ke cewa za ku samu jin tsoronsa. Allah ka sanya mu cikin bayinka masu jin tsoronka. Sai ce allazi ja'ala lakumul arda firasha, Allah shine wanda ya sanya muku ƙasa shimfiɗaɗɗiya, ga ta nan Allah ya shimfiɗa ta. Sai ce was-sama'a bina'a, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya sama ginanniya, kaga ana nihin sama da kanta. Sai ce wa anzalna minas sama'i ma'a, sai muka sabkar daga giragizai, sai Allah ya zubo ruwa daga girgije. A nan akwai abin da malaman balaga suke cewa aljinas, wanda an ambaci as-sama ana nihin sama, kuma sai aka zo da as-sama ana nihin mi? Ana nihin girgije. Kalmar as-sama'u ta farin cikin wannan ayar tana nihin sama ne, amma kalma ta biyu, lafazin as-sama'u na biyu a cikin wannan ayar yana nihin mi? Girgije, ba sama ba. Ka dibi abin da Allah ya ce, allazi ja'ala lakumul arda firasha, Allah da ya sanya muku ƙasa shimfiɗaɗɗiya. Sai ce wa anzala minas sama'i ma'a, kuma ya sabkar da ruwa daga sama. Wa anzala minas sama'i ma'a, sai sabkar da ruwa daga sama. Nan saman ana nihin daga girgije. Kaga can farko ana nihin sama ne, wanda ya sanya muku ƙasa sama bina'an ginanniya, amma ruwan fa sai Allah ya ce daga girgije suke fitowa. Fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum, sai Allah subhanahu wa ta'ala watan ya fitar da wannan ruwan da girgije ya sabkar daga nau'uka na 'ya'yan itace. Allah ce kuma dan ya zamanto abinci gare ku. Sai ce fala taj'alu lillahi andada, wanda ya muku wannan ababen bai cancanta da ku sanya masa abokin hamanya ba, bai cancanta ku sanya masa kishiya ba. Wa antum ta'lamuna, alhali kun san cewa wannan abin da za ku bauta ma wanda ba Allah ba bai cancanta da ibada ba, domin ba wani abu da ya kirkira a rayuwa. Jama'a mun fahimta? Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da mu. A wani wurin kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana amfani da lafazin as-sama'u ana nihin aljanna da wuta. Allah zai kawo kalmar as-sama'u a Qur'ani ba ana nihin sama ba, a'a, ana nihin aljanna da kuma wuta. Shi ma wannan Qur'ani ya tabbatar da wannan a Qur'ani mai girma a suratu Hud a daidai aya ta 105 Allah ke cewa yawma ya'ati, yawma ta
يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد.
Allah ya ce yawma ya'ti la tukallamu nafsun illa bi idni, ranar da za a zo wa Allah subhanahu wa ta'ala ba wata rayuwa da za ta yi magana face sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba ta dama. Duk matsayin mai matsayi, duk girman mai girma, duk rawanin mai rawani, duk karatun mai karatu, duk mulkin mai mulki, duk takamar mai takama, duk jiji da kan mai jiji da kai, idan aka je alkiyama kowaye ubansa ba zai magana ba sai Allah ya ba sa dama. Illa bi iznihi, sai Allah ya ce yi magana sannan sai yayi. Sai Allah ce faminhum shaqiyyun, a cikin al'umma da za su taru a gaban Allah inin alkiyama, Allah ce kashi biyu ne. Faminhum shaqiyyun, akwai wanda ya taɓe yayi asara zai shiga bone a wannan ranar. Sai Allah ce wasa'id, kuma akwai wanda ya dace ya rabota da wannan ini. Sai Allah ce fa ammal ladina
فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق.
Khalidina fiha.
خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد.
Allah ya ce fa ammal ladina shaqu, amma kaga waɗanda suka taɓe a duniya ba su yi aikin ƙwarai ba saboda bin son zuciyarsu da kuma rashin karatu, ba su fahimci Allah subhanahu wa ta'ala ba, ya sanya suka bi soye-soyen rayukarsu, suka yi abin da ransu yake buƙata. Idan aka je alkiyama sai Allah yake cewa fafinnari, wa'annan mutanen Allah ya kare mu. Allah ce ba shakka duk matsayinsu a duniya idan aka wayi gari alkiyama, Allah ce fafinnari, suna cikin wuta, lahum fiha zafirun wa shahiq, Kuma suna da wani abu da ake kira zafir, za su da wato nishi da kuma hargowa a ciki, suna ɗaga sauti suna kuwa. Allah ya kare mu. Sai Allah ce khalidina fiha, suna masu tabbatuwa da dawwama a cikin wannan wutar. Ba abun kwana ɗai ba ne ko bi a fitar da su. Allah ya ce in sun shiga sun tabbata ne har abada, ma damatu samawati wal ard, matuƙar aljanna da wuta suna nan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Matuƙar aljanna da wuta suna nan, Allah ce suna masu tabbatuwa a ciki. Sai Allah ce inna rabb illa ma sha Allah, sai abinda Allah ya, illa ma sha rabbuka, sai abinda Ubangijinka ya ga dama cikin mutanen da Allah ya ga dama ya ba da cetonsu, aka cece su, aka kai su aljanna. Sai Allah ce inna rabbaka, tabbas Ubangijinka Allah kenan ko, fa'alun lima yurid, shi Allah mai zartar da abin da ya ga dama ne, baya tsoron wani mai magana da kuma surutun mai surutu da hayaniyar mai hayaniya da maganar mai magana, wannan baya ta da wa Allah da rai. Allah ce inna rabbaka fa'alun lima yurid, Ubangijinka mai aiwatar da abin da ya ga dama ne. In ya tura mutum wuta, ba wanda ya isa, ku ji da kyau, ba wanda ya isa ya zo gaban Allah ya tsaya wai dan yana da matsayi a duniya da zai tsaya ya fitar da wannan mutum. Allah ce babu shi wallahi. Jama'a mun fahimta? Kaga wannan kalmar ta as-sama'u ana nihin aljanna da wuta. To shine Allah yake cewa lahu ma fis samawati, duk abin da ke cikin sammai. Idan aka ce sammai, sai mu ɗauka kenan tun daga ma'anar sama ta farin ta cewa mu ɗauke ta a matsayin girgije, a matsayin ruwan sama, a matsayin sama da kanta, a matsayin ita sama da a matsayin sama da wannan aljanna da wuta. To duka wa'annan abun, duk abin da ke ciki na Allah subhanahu wa ta'ala ne. In ka ɗauke ta a matsayin girgije, wannan girgijen da sinadarin da ke ciki wanda ke sabko da ruwan sama, wannan abun mallakin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Duk duniya ba wata gwamnati da take da ƙarfin mulki da ta mallaki sinadarin da ake sabkar da ruwan sama, ko akwai shi? Babu wata gwamnati a duniya, komi ƙarfin mulkinta da komi ƙarfin yaƙinta, da za ta iya sanya girgije ya tashi, wallahi babu ta. Kuma duk duniya ba wata gwamnati da take da alaƙa da gina wannan samar, babu ta. Kaga mallaki ne nawa? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce wa ma fil ardi, da abun da ke cikin ƙasa. Shi ma abun da ke cikin ƙasa mallakin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Idan ka ce abun da ke cikin ƙasa, akwai abun da ke zahiri na sama, kuma akwai abun da ke cikin ƙasan. Idan ka ɗauka a zahiri saman ƙasa, daga cikin halittar da Allah ya zuba, da fari akwai ɗiyan Annabi Adam, halitta ce wadda Allah ya zuba a ƙasa. Akwai aljannu, halitta ce da Allah ya zuba a ƙasa. Akwai dabbobi, halitta ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya zuba a ƙasa. Sannan kuma akwai abin da ya shafi watan itace, halitta ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya zuba a ƙasa. Cikin ƙasar ita karan kanta akwai halittun Allah subhanahu wa ta'ala wanda malamai na biology sun tabbatar a ilimi na zamani cewa halittun da ke cikin ƙasa sun fi halittun da ke saman ƙasa yawa. Ina fatar mun fahimta. Kuma akwai halittun da suna rayuwa ne a cikin ruwa, wanda wannan ruwan wani nau'i ne na ƙasa, wanda malaman geography sun tabbatar da cewa a duniya idan ka kasa ƙasan nan kashi biyar, kashi 3 bisa 5 duka ruwa ne, ba ƙasa ba ce. Kashi uku na ƙasa da wannan ƙasar da muke rayuwa a kai da Allah ya shimfiɗa, kashi 3 bisa 5 duka ruwa ne. To kuma halittun da ke cikin ruwa sun fi halittun da suke saman doron ƙasar nan yawa. To duka wa'innan halittu mallaka ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa, idan aka ce al'ard, ana nihin wannan kural ardiyya, duk da wani lokaci Ƙur'ani mai girma shi ma yana zauwa da kalmar al'ard, ba ana nihin ƙasa wai ta kaɗai. Wannan lafazin al'ardu ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma a wurare 461, a wuri ɗaya bayan ɗaya, wuri 461 Allah ya ambaci al'ardu a cikin Alƙur'ani. Sai dai al'ardun tana zauwa da ma'anoni da dama. Daga cikin ma'anoninta akwai al'ardu bi ma'ana alkurar ardiyya, ana nihin wannan ƙasar da muke tattakawa, da ake shimfiɗa kwalta, da ake gina wa muke da suna rami a sanya shuka, duka wannan ƙasar kenan ko? Ubangiji ya tabbatar da wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa A Suratul An'am, daidai aya ta 165, khala'ifal ard.
وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات
Liyabluwakum.
ليبلو بعضكم بعضا.
Liyabluwakum fima atakum.
ليبلوكم فيما آتاكم.
Hasbuk. Allah ce wa huwa alladhi ja'alakum khala'ifal ard. Ubangiji shine wanda ya sanya ku masu mayewa a wannan doron duniyar. Kaga ana nihin al'ardu a ma'ana ta duniya kenan ko? Sai ce wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din. Shi Allah shine wanda ya daga sashen ku akan sashi. Allah ya fifita sashi akan sashi cikin kowane ɓangare na rayuwa. Ba yadda za a ce a ta niveau ɗaya, ba kamar gini ba ne fa. Ita kanta gini ai akwai inda ake fidda fanti ko take dan gangarowa. To a cikin komi na rayuwa, Ubangiji rafa'a ba'dakum fawqa ba'din, Allah ya daga sama wasu akan wasu. A ɓangaren kasuwancin, kai ka yarda akwai wanda ho mai gidanka ne, wallahi dole ka yarda, ka miƙa wuya, ka sallama. In ka je gaida su har duka kake yi saboda oga ne. Ka yarda kuma ka tabbatar kuma ka yarda akwai wanda kai ka fisa. Ai dama ita duniya haka take, kafi wasu ne, wasu sun fika. Ba yadda za a yi a zamanto a mataki ɗaya. A ɓangare na siyasa, wasu uwayen gidan wasu ne, wani mai gidan wani ne a siyasa. A ɓangaren ilimi ma haka ne, wani yana saman wani a wajen karatu. To Allah ce wa rafa ba'dakum fawqa ba'din darajatin, sai Allah ya daga sashen ku bisa sashe, sun fi sashe daraja da kima a duniya, ba a wajensa ba fa. Domin abin da ke sa ka samu matsayi a wajen Allah shi jin tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Amma a duniya kan akwai wanda kai ka san da cewa imaninsa wallahi ba wani imani ba ne, amma Allah ya ɗauki duniyan ya miƙa masa, istidraki Allah yake masa. Sai Allah ce liyabluwakum fima atakum, dan Allah ya jarrabe ku cikin abin da Allah ya baku. Duk abin da kaga Allah ya baka a rayuwa, dan uwa, karatu ne, mulki ne, kuɗi ne, ƴaƴa ne, ko ma miye, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi maka ne a babin jarabawa. Jama'a mun fahimta? Kasuwanci da Allah yake buɗe maka kana baiwa mutane kaya, wallahi matsayin jarabawa ne. Da Allah ya sanya ka kai ne mai gida a ofis, a biro, kai ne oga, wannan min babil ibtila'i ne, dan Allah ya jarrabe ka ne. Da Allah ya jarrabe ka kai ne malam mai karantarwa, wa'annan ɗalibanka ne, dan Allah ya jarrabe ka ne. Da Allah ya ka namiji, kai ne mai gida a gidanka, Allah ya wannan ne min babil ibtila'i, dan Allah ya jarrabe ka cikin komi na rayuwa. A babin ibtila'i ne Allah ya yi sa. To sai Allah yake cewa dan Allah ya jarrabe ku cikin abun da Allah ya baku. Muna fata wa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon cin jarrabawa. ‘Yan uwa, wani lokaci kalmar al'ardu tana zauwa ana da ma'anar aljanna. A ce al'ardu ana nihin aljanna. Karanta Ƙur'ani mai girma, Alambiya'i, Allah yake cewa walaƙad katabna fi zaburi min ba'di dhikri.
كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
Allah ya ce walaƙad katabna fi zaburi, haƙiƙa musu Allah subhanahu wa ta'ala mun rubuta a cikin azzabur, a cikin littafi, min ba'di dhikri, bayan tunatarwa. Sai Allah ce annal arda, tabbas aljanna, yarithuha ibadiyas salihun, bayuna na kirki za su gaje ta. Kaga ma'anar al'ardu ana nihin mi? Aljanna, ba ana nihin ƙasa ba, domin ba wanda Allah zai bari gadon ƙasa, ko akwai sa? Ba wanda za a bari duniyan nan fa, kowa sai ya tafi. To ana nihin masu imani za su gaji aljanna, ba za su gaji ƙasa ba ne. Allah ka sanya wana cikin wa'annan bayun. Wani lokaci kuma kalmar al'ardu tana zauwa da ma'anar gari, jaha ko kuma gari da kansa. Shi ma Ƙur'ani ya tabbatar da wannan. Al-Isra'i Allah ke cewa wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi liyukhrijunaka minha.
ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها.
Hasbuk. Allah ce wa in kadu, Allah ce kaɗan ya saura, sun kusa su fisgar da kai daga min al-ardi, daga cikin ƙasa, ai bi ma'ana daga cikin garinka, liyukhrijuka minha, don su fitar da kai daga wannan garin. Kaga al'ardu ana nihin gari na musamman, ba ana nihin ƙasa ba. Wani lokaci kalmar al'ardu tana zauwa da ma'anar alhuqul wal basatin wal mazari, Tana zawa da ma'anar wurin noma, gonaki, jardankin ne inda ake noma. Shi ma dai Ƙur'ani ya tabbatar da wannan. A ƙissar annabin Allah, Annabi Musa, lokacin da Allah yake son ya nuna ƙudura da iko nasa, da aka kashe wani mutum, Allah na son ya tabbatar da wanda ya kashe wannan mutumin. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce su da su yanke saniya. Inna Allah ya amurkum an tadhbahu baqara, cewa su yanke saniyar. Idan aka yanke saniyar, sai a ɗauki wani ɓangare daga cikin jikin saniyar, sai a bugi wannan mamacin da ita, to zai bayanin wanda ya kashe sa. Ka dibi iko na Allah subhanahu wa ta'ala. Saniya ce Allah ya ce a yanka domin ta yi bayanin waye kisa, a bugi wanda aka kashin dan ya yi bayanin waye kashe sa. In Allah ya ga dama, sai Allah masa irin na Uzairu, sai a tayar da shi. Haka ne? Amma sai Allah yake so ya nuna wani darasi wanda yake kunsashe a ciki. To shi da sai a cikin sai Allah ke cewa, da yake tambaye su, qala innahu yaqulu innaha baqaratun la dhalulun tuthiru al-arda wala tasqil hars. Yake cewa ai yana cewa innaha baqaratun la dhalul, ita wannan saniyar la dhalul ba kaskantacciya bace, tuthirul ard, ai tana noman ƙasa. Kaga ana nihin inda ake noma. Al'ard nan ana nihin ƙasa. Jama'a, wani lokaci kuma al'ard yana zauwa da ma'anar al-mahshar, matattar da za a tara mutane a yi hisabi. Allah ya yi amfani da lafazin al'ardu da bisa abin nan yana nihin inda za a yi hisabi. Ubangiji ke cewa a suratul Ibrahim, yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat.
تبدل الأرض غير الأرض غير الأرض والسماوات.
Ghayra al-ardi. Wa barazu.
وبرزوا لله الواحد القهار.
Allah ya ce yawma tubaddalu al-ardu, ranar da za a masanya ƙasa, bi ma'ana wurin da za a yi hisabi. Allah ce ghayra al-ardi, ba irin waccan ƙasa fa ta duniya ba ita bace, za a musanyar da wata ce. Sai Allah ce was samawat, haka su ma sammai Allah zai sauyar da su. Wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar, kuma za su bayyana wa Ubangiji wanda yake makaɗaici kuma wanda yake gagar misali. To Allah yake cewa lahu ma fis samawati wa ma fil ard, na Allah ne duk abin da ke cikin sammai da ƙasai. Yanzu mun gano abin da ake kira sama, mun gano abin da ake kira ƙasa. Sai Allah yake cewa wa huwal aliyul azim. Allah shine al-aliyu, maɗaukaki, ay dhul uluwi wal irtifa, shine wanda ke ma'abuci ɗaukaka da kuma girma, shine ma'anar al-ali. Allah ya ɗauka ala kulli shay, akan duk wani abu a rayuwa. Sannan wal ashiya'u kulluha dunahu, kuma duk abin da ba Allah ba ya zamanto wani abu. Kaga kenan ashe Allah subhanahu wataala yana saman kowane al'amari, ya ɗaukaka akan kowane al'amari, mulkinsa da zatinsa. Mulkin Allah ya fi mulkin kowa, haka ne? Zatin Allah subhanahu wataala ya ɗaukaki akan zatin kowace halitta a rayuwa. Allah subhanahu wataala yana da makani da wanda ya shi da kare tabbatar ma kansa cewa ar-rahmanu ala al'arshi istawa. Ummi wanda ke mai rahama ne ya daidaita akan al'arshi. Istiwa'u alladhi yuliqu bihi jalla ula, irin daidaita da ta dace da Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fatar mun fahimta. Da haka kowane al'amari a duniya yana tafiya ne bisa kaddarawa da kudura ta Allah subhanahu wa ta'ala da mashi'a ta Allah subhanahu wa ta'ala. Amma kan ɗan Allah shine al'aliyu, Allah ya ɗaukaka. To idan kuma aka ce al'aliyu, Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wasu ijo malai suka ce al'aliyu ana nihin wanda ya ɗauka kan dukkanin wani naƙasi, ba wata tawaya tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Mulkin Allah babu naƙasu a cikinsa, zatin Allah ba naƙasu a cikinsa, kuma ba wani abu da yake gagarar Allah subhanahu wa ta'ala. Amma duk wani mai mulki a duniya, duk wani mai girma a duniya, duk wani mai watan abin da za a faɗa a rayuwa, to akan wayuwa akwai naƙasu tare da shi. Wala Allah rishin lafiya, wala Allah ai masa tawaye, wala Allah rishin haihuwa, wala Allah kaza, wala Allah kaza. Amma shi Allah subhanahu wa ta'ala ya watan ya barranta akan duk wani naƙasu a rayuwa, shi yasa ya ɗaukaka akan kowane al'amari.
Rishin ‘ya'ya ga Allah subhanahu wa ta'ala sifa ce ta kamal, haka ne? Rishin ‘ya'ya ga Allah subhanahu wa ta'ala sifa ce ta kamala, amma rishin ɗagaran ko gare ka na ƙasu ce ko ta kamala ce? Idan aka ce ga mutum baya da ɗa, kamala ce ko tawaya ce? Tawaya ce, amma shi Allahn kamala ce gare sa a ce baya da ɗanɗan. Ina fatar mun fahimta. Rishin mata na ƙasu ne ko kamala ce da mutum? Na ƙasu ne ko? Amma ga Allah subhanahu wa ta'ala sifa ce ta kamala. Ina fatar mun fahimta. To duk wani abu na rayuwa Allah ya ɗaukaka a kansa. Sannan kuma al'azim, shi Allah subhanahu wa ta'ala shine al'azimu, ma'abuci girma. Ubangiji subhanahu wa ta'ala mai girma ne, komi nasa ba irin na kowa ba ne. Malam suka ce akwai bambanci tsakanin al'aliyu da al'a'ala da al-muta'al. Kalmar al'aliyu tana ba da ma'ana akan ɗaukaka akan kowane al'amari, amma al'a'ala suka ce akwai al-mufadala, akwai fifiko a ciki, wala Allah naka ya fi nasa, sai a yi amfani da al'a'ala. Shi kuma al-muta'al ya game duk wata ɗaukaka ta rayuwa, shi yasa Allah yake ya zamanto al-muta'al ya ɗaukaki akan kowane al'amari. Ina fatar mun fahimta. To Allah ce wa huwa al-aliyul azim, shi Allah shine wanda yake al-aliyu maɗaukaki, sannan kuma al-azim, Allah mai girma. Sai Allah ya ce takadu.
تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض ألا إن الله هو الغفور الرحيم.
Allah ya ce takadu samawatu yatafattarna min fawqihinna wal mala'ikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna liman fil ardi ala inna Allaha huwal ghafurur rahim. Allah ce takadu samawatu yatafattarna, kaɗan yayi saura, domin takadu daga fi'ili ne kada, wani daga cikin al'af'al muqaraba. Takadu, Allah ce kaɗan yayi saura, ƙiris in ji Allah yayi saura. Ya tafattarna samawat, in za mu ɗauka a yare na Larabci ba a Ƙur'ani ba, domin Ƙur'ani da damar ya taƙadimi ya kuma ta'akhiri. Asalin jumlar takadu samawatu ya tafattarna, to fi'ilin ake fara kawowa, sai zama to ya tafattarna samawatu, kaɗan yayi saura sama ta tsatsage, min fauqihinna, a saman su halittar baki ɗaya. Kaɗan yayi saura in ji Allah sama ta tsage ta kece. Wal mala'ikatu yusabbihuna bihamdi, mala'iku kuma suna tasbihi tare da gode wa Ubangijinsu, wa yastaghfiruna liman fil ardi, kuma suna nema ma wanda ke cikin ƙasa gafara. Sai Allah ce ala, ku saurara, inna Allah huwal ghafurur rahim, tabbas Allah subhanahu wa ta'ala shine al-ghafuru, mai yawaita gafara, kuma ar-rahimu, mai jinƙai. To malamai sun yi saɓani, wai me yasa Allah ya ce takadu samawatu yatafattarn, miye dalilin da sama ta kusa ta tsage? Malamai sun ƙara wa juna karatu, suka ce daga ciki wala Allah, Allahu ta'ala a'lam, dalili guda uku ne. Dalilin farko shine abin da kafirai suke danganta wa Allah subhanahu wa ta'ala na ɗanɗa, wannan ya kusa ya sanya sama ta tsage saboda girman muni da girman al'amarin. Abu na biyu suka ce saboda su ta sama ta yauni da abin nan yauni na Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma yaunin zatin Allah subhanahu wa ta'ala, ko girman Allah subhanahu wa ta'ala, afwan, girman zatin Allah subhanahu wa ta'ala, wannan abun ya sanya ita sama ta san kimar abun, to sai kuma take neman ta tsage. Wasu ka ce a'a, abun da sama take kusa ta tsage shine abun da yake fuskanta na alkiyama. To amma al-imamu Shinqiti alaihi rahmatullahi ta'ala a cikin tafsirin sa Adwa'ul Bayan da ya zo kan wannan ayar sai ke cewa Allah ma shine mafi sani, Amma wa'alam anna sabab muqarabatu samawati fi hadhihi al-aya fihi lil ulama'i wajhan. Yace malamai na da ɓangare guda biyu game da abin da yasa sama take kusa ta tsage. Dalili na farin, yace saboda jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ita kanta sama tana jin tsoron Allah. Jin tsoron da sama take wa Allah subhanahu wa ta'ala, to shi ya sanya ta kusa da tsagi. Ka san ba wanda yake girmama abu sai wanda ya san ƙimarsa da darajarsa, haka ne? Ba wanda yake jin tsoron abu sai wanda ya san haɗarin wannan abin. Yanzu idan ka ɗoka, ba wanda yake tsoron bindiga kamar wanda yake riƙe da ita. Wanda ke riƙe da bindiga ya fi kowa taka tsantsar da kiyaye ta, saboda ya san haɗarin da ke tare da ita. Jama'a, haka ne? To ba wanda yake jin tsoron Allah sai wanda ya san Allah. Ba wanda ke jin tsoron Allah sai wanda ya san waye Allah. To saboda sanin da sama ta yi wa waye Allah, ta san girmansa da jin tsoron ita saman, shi ya sanya take neman ta tsage. Wannan kuma shine yana fassara abin da ke bayansa na al'aliyul azim, cewa shi Allah Aliyu ne, ya ɗaukaka, yana da girma. Haka kuma duk abin da ke cikin ita saman, su ma sun san waye Allah kuma suna jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Mala'iku kenan ko? Wannan ma ya sanya suke tasbihi tare da godewa Allah subhanahu wa ta'ala, saboda jin tsoron Allah da kuma girmama Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma suna jima wanda ke cikin ƙasa, suna ji musu tsoron azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ma ya sanya suke nima musu gafara ta Allah subhanahu wa ta'ala. Malai ce zance na biyu, suka ce ba jin tsoron Allah ba ne. Wasu suka ce a'a, su a tasu fahimtar abin da ya sanya sama take ta nemi ta tsage shine idan fariyatin lati iftaraha al-kuffar, girman ƙaryar da kafirai suka kirkira suka danganta wa Allah subhanahu wa ta'ala cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala na da ɗan ɗa. Wannan abun ya sanya Allah ya hakaito wannan a cikin suratu Maryam. Allah ce takadu samawat ko wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada. Allah ce wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada. Kafirai suka ce wai Allah wai ittakhadha ar-rahmanu walada, ai Allah ma yana da ɗan ɗa. Sai Allah ce laqad ji'tum shay'an idda, kun zo da mummuna abin al'amari mai girma wanda hankali baya dokawa. Sai Allah ce saboda maganar da suka faɗa, takadu samawatu yatafattarna minhu, girman maganar ta sanya kaɗan ya saura sama ta tsage, watan shaqqul ard, kuma ƙasa ta yayyage. Allah ce wata khirul jibalu hadda, sannan kuma duwatsu su zamanto sun narke, sun zube. Dalili, Allah ce an da'au lirrahmani walada, saboda sun cewa wai Allah na da ɗan ɗa. To wallahu ta'ala a'lam. Duka ma'ana suna su duka cewa abin da ya sa Allah ce takadu samawatu yatafattarna min fawqihinna abu guda biyu ne. Abu na farin, saboda girman jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, kasancewar Allah al-aliyul azim ne, to kuma ya kamata a ji tsoronsa. Kadibi sama ba mata hisabi, mala'iku Allah ba zai musu hisabi ba, amma suna jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. To min babi aula mu da za a wa hisabi mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fatar mun fahimta. Sai Allah ya ce wal mala'ikatu yusabbihuna bihamdihi bihamdi rabbihim, mala'iku suna tasbihi da tare da gode wa ubangijinsu. Mala'iku suna tasbihi tare da gode wa ubangijinsu. Jama'a, muna ta jin mala'iku, to me ma'anar mala'iku? Idan aka ce almala'ika, in ji malaman lugha suka ce kalmar almaliku daga aluka ne. Ya ka ce al'aluka kuma mai ɗan sako, mai tura sako shine aluk, wanda ke tura sako. Su mala'iku a yare na Larabci da ka ce mutum malik, to ana nihin ɗan sako, ɗan aike. Amma a gun yare na shari'a suka ce makhluqatin lahi samawiyya nuraniya azimatun qawiyya aqilatun mutakallima muridatun.
Majbulatun ala ta'ati lillahi ta'ala, u'tiyat qudratun ala tashakkuli bi surati hasana. In aka ce mala'iku wasu halittu ne na Allah subhanahu wa ta'ala wanda Allah ya zuba su cikin sama, wanda Allah ya sanya wannan halittun gaba ɗaya haske ne, kuma halitta ce mai girma mai ƙarfi, kuma masu hankali, sannan kuma suna magana da abin da suke nufi, sannan kuma Allah ya tilasta musu ɗa'a wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma an ba su dama na su canza zuwa ga halitta kyakkyawa. Sannan kuma abin da Allah ya halicce su da shi, Allah ya halicce su da haske ne, kuma la ya'kuluna wa la yashrabun, ba sa ci ba sa sha, kuma ba sa saban Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin Alƙur'ani, Alaramma, kalmar mala'ika sai da Allah ya ambaci ta so 88 cikin Ƙur'ani. Allah ya ambaci mala'ika cikin Ƙur'ani so 88. To akan wannan ayar da Allah ya ce wal mala'ikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim, malamai sun yi saɓani akan fassara wannan ayar. Suka ce wal mala'ikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim ay yunazzihuna rabbahum an ma yasifuhu bihi alwasifuna almushrikun, fa yaquluna subhanaka allahumma wa bihamdika. Mala'iku suna tsarkake Allah game da abin da mushrikai suke siffanta Allah da shi, har ma suna cewa subhanaka allahumma wa bihamdika, tsarki ya tabbata gare ka kuma tare da gode maka ya Allah. Wasu ka ce a'a, ay yusalluna lillahi rabbihim, suna sallah wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala wanda yake ubangijinsu. Wannan fadala ce ta Allah a kansu. Wasu ka ce a'a, yusabbihuna bihamdi rabbihim ay yusabbihuna lahu min izmatihi, suna tasbihi saboda girman Allah subhanahu wa ta'ala, suna cewa subhanaka rabbina ma a'zamaka, in ji su mala'ikun, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, me ka gare ka girma. Wasu ka ce a'a, mala'iku suna tasbihi ne saboda mamaki, irin mamaki yadda kafirai suka samu ƙarfin hali saboda tsabar rashin kunyar mutum har ya danganta wa Allah subhanahu wa ta'ala ɗa. To wannan abin yasa suke mamaki, suke tasbihi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ce bihamdi rabbihim, tare da gode wa ubangijinsu, suna godewa ubangijinsu. Mutai a gurgurshi Allah ce wa yastaghfiruna liman fil ardi, kuma suna ma duk wanda ke cikin ƙasa istighfari, suna neman masa gafarar Allah. To duk kowa ne ake nema masa gafara? Ba suka ce a'a, suna nema ma masu imani ne kawai gafara, don Qur'ani ya tabbatar da wannan. A cikin suratul Ghafir Allah ya ce alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim.
العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون لمن في الأرض.
Waya
ويستغفرون لمن في الأرض.
Wa yastaghfiru lilladhina amanu.
ويستغفرون للذين آمنوا.
Rabbana wa
ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين آمنوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
Allah ya ce alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu. Ubangiji ke cewa alladhina yahmiluna al'arsha, mala'ikun suke ɗauke da al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala, wa man hawlahu, da wani suke kewaye da al'arshin Allah, yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tasbihi tare da gode wa Ubangijinsu, wa yastaghfiruna lillazina amanu, kuma suna nema ma masu imani gafara. Ashe mala'iku suna addu'a ne ga wanda yake mai imani, wanda baya da imani ba za su baya cikin addu'ar mala'iku. Jama'a mun fahimta? Mala'iku na wa masu imani ne addu'a, suna cewa rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, ya Allah iliminka da rahamarka ya kewaye ko ina da komi, faghfir lil ladina tabu, ya Allah ka gafarta ma wanda suka tuba. Malamai suka ce ƙa'ida ce ta tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala, Ba kowa ba ne Allah ke ba sa damar ya tuba sai mai imani. Idan kaga in kai saɓon Allah, Allah na taimakonka da ka nemi gafarar shi Allah dan ya yafe maka, to alamatun min alamatil iman, alama ta cewa kai mai imani ne. Allah ka arzuta mu da imanin. Ba kowa ba ne Allah yake ba sa damar yayi saɓon Allah kuma ya nemi gafarar Allah sai mai imani. To Allah ce suna neman gafara wa wanda suka zamanto mai masu imani. Da haka Allah ce wa yastaghfiruna liman fil ardi ay minal mu'minina, suna neman gafara wa wanda suka yi cikin ƙasa daga masu imani. Masu imanin kawai ake roƙa man gafara. Sai Allah ce ala, ku saurara. Wannan khitabin da kowa Allah yake maganar. Allah ce ala, ku saurara, inna Allah huwal ghafurur rahim. Ba shakka Allah subhanahu wa ta'ala shine al-ghafur li dhunubi mu'mini ibadihi. Allah shine wanda yake gafarta wa masu imani cikin bayunsa. Duk mai imani idan yayi zinibi ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala gafara, wallahi Allah yana shirye da ya gafarta masa. Jama'a mun fahimta? Qul ya ayyuhal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Idan mutum ya yi zunubi, Allah manzo ake cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana shimfiɗa hannayensa na rahama da dare da wanda ya zunubi da rana, in ya roƙi gafarar Allah ya gafarta masa. Kawai Allah so yake kace Allah gafarta min, sai Allah ya gafarta maka. Duk abin da za ka yi, duk irin laifin da za ka wa Allah subhanahu wa ta'ala, idan ka ɗaga hannu ka roƙi Allah gafara, wallahi Allah yana shirye da ya gafarta maka. Idan ka ga ba a gafarta maka ba ko, to lokaci guda biyu ne ya yi. Lokacin farin shine a ce maka mala'ikan mutuwa ya ziyarce ka, in ka yi tuban duniyan nan Allah ba zai karɓa ba. Lokaci na biyu, rana ta fito daga yamma, ko ka tuba Allah ba zai karɓa ba. Allah ka gafarta muna. Sai Allah ce kuma Ar-Rahim, wanda ke tausayi bihim ai da bayunsa, an yu'aqibahum ba'da taubatihim. Ta ya Allah zai wa bayunsa azaba kuma bayan sun tuba? Wannan rahama ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fata wa Allah da ya ji kanmu ya gafarta muna. Abinda mun ka faɗa ya zamanto gaskiya, Allah ya ba mu lada. Kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya muna cikin bayunsa waɗanda mala'iku suke nema masu gafara ta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka gafarta mana zunubanmu, ka sanya aljanna ce mu kuma baki ɗaya. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.